An fara kokonto game da jita-jitar da aka fito da ita na cewa an kama matar Ado Aleru da mahaifiyarsa a ƙasa mai tsarki. Bayan wani sauti da ya bayyana da kuma saƙon da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya saki, wanda yake karyata cewa an kama matar Ado Aleru ko mahaifiyarsa, wanda yake tabbatar da cewa ba ma su je aikin hajji ba. Kokonto ya fara zuwa zuciya game da manufar fito da wannan labari na ƙarya. Musamman abin da ake taya ta cewa wannan shekarar shekarar Fulani ce, ma'ana Fulani ne suka fi zuwa, ake cewa wai sun karɓi kuɗin garkuwa duk sun tafi aikin hajji. Shin wannan ba wata manufa ba ce ta fasa ta Fulani su ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare a inda suke kai akan sassa da Hausawa suka fi yawa da sauran Fulani na cikin birni? Haka zalika, faɗin wannan propagandar ba wata manufa ba ce ta haifar da kyama ga dukkan wani Bafulatani da zai je harami aikin hajji? Ba shakka akwai wata a ƙasa. Bari mu saurari wannan sauti tare da maimaita wani ɓangare na jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya ƙaryata cewa an kama matar Aleru da mahaifiyarsa, ya ƙaryata cewa ma sun je aikin hajji. Duka bayan waɗannan saƙonni guda biyu, za mu saka muku wani bidiyo na shehin TikTok wanda ya tsokaci game da wato tasirin kwali da aka sansa a bokance, inda ya alakanta karatun boko da damfara. Duba da wasu ba su yi ba, sun mai da hankali kan wasu sana'o'i, sun tara dukiya, sun yi aure, sun gina gidaje. Sai dai hakan na nufin kada a yi karatu, ko ko hakan yana nufin a yi karatun ba dole sai an yi aikin gwamnati ba? Duka waɗannan saƙonni za mu saurare su a cikin wannan shirin yanzu, insha Allah ta'ala.
Da mijinta har da yaranta. Da mijinta har da yaranta anan. Da na je ma matar kuka take, sai ni nake bata haƙuri. Shekaranta 8 anan da yaranta da mijinta anan garin. Kawai na gaya maka mutane ba su da hankali, kawai a je a yi ta yaɗa hoto a ce matarsa ce. Ita kuma wannan matar, mamar da aka ce matar shi ɗan ta'addan ne, mamar ta ce ita ta biya mata kuɗi ta zo. Yanzu kuma shi kan shi bidiyon da ake yaɗa ya kai shekara 3. Tun hajin wancan hajin ne ta biya mamata ta zo haji, suka yi haji da mamata, mamata ta koma. Ita da halinta, mijinta da halinsu, da halin shi, da halinta, kuma a budurwa ya ɗauko ta a Najeriya. Kuma ba ma 'yar Katsina ba ce, 'yar ina ce suka ce mun, 'yar wajen Nejan nan ce. Amma an zo gidan jaridun Najeriya ya kaure, gidan manya-manyan su BBC, su waye da su waye duk sun kaure suna ta faɗa. Kuma wallahi ƙarya ne, ba a kama ba. Kawai neman dai yanda za a haɗa mutane ne a ce ai gashi nan. Dama naji mutane suna cewa wannan shekarar duk Fulani ne suka yi kuɗin kaza ne, kuɗin kaza ne. Ya kamata mutane duk abin da za a yi ku ɗaura gwamnati. Idan kuna ɗaura gwamnati to hankalinku zai kwanta. Duk wani tashin hankali da kuke gani a wata ƙasa da za a ce wai ya gagari gwamnati, ƙarya ne.
Ɗazu-ɗazun nan nake jin wasu rahotanni a wasu kafofin yaɗa labarai. An je an ɗauko hoton wata mata, an haɗa da wata tsohuwa, an ce wai Ado Aleru ne. Wai matarsa ta je aikin hajji da mamarsa, wai an yi ram da su a can ina, a san Saudiya. Wannan bidiyon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk ko wanda kaga ya buga wannan a kowane gidan jarida, ƙarya ne. Ka ji ta daga bakina. Adamu Aliero bai da wata mata da ta tafi aikin hajji, bai da wata uwa da ta tafi aikin hajji. To amma in ba sa'a ba yanzu tsautsayi ne zai gitta a ga wata Bafulatana. Tunda ai yan TikTok ne suka fara ɗauko hoton wata Bafulatana suka haɗa da shi da ita, sai aka ce ga matarwa gashi, sai aka haɗa. Haka aka je aka ɗauko. To yanzu in ba sa'a ba haka za a ce ita waccan da aka ɗauki hotonta aka yaɗa wa duniya aka ɓata mata suna matar wane wane, ba ta san shi ba, ba ta da alaƙa da shi, shi ma bai da alaƙa da ita. Ina suka haɗu? Kawai a jinsi, shi Bafulatani ne, ita ma Bafulatana ce. Sannan muƙaddara da gaske ne mamarsa ce ko matarsa ce. Tsakaninmu da Allah, a musulunci da dokar ƙasa, dole ne abin da shi yake yi na laifi ya zamanto su suna da alaƙa da laifin. Eh? To amma me yasa mutane suka yadda cewa in haka ne a yanzu ya halatta wai saboda ita ta haifi mu nan cikin gari da muke rawa, iyaye nawa ne suka haifi 'yan daba? Ba za su kirgu ba. To in ko haka za a yi hukunci, to duk inda wani ɗan daba yake, to ya kamata a kamo matar shi da baban shi da 'yan uwan shi, a yi musu hukuncin da ake ganin za a yi mawa. Rigimar fa da muke, Ƙur'ani ne ice fa wala taziru waziratun wuzra ukra. Bahaushe yakan shi kakan haifi mutum amma baka haifi mai ba halinsa ba. A dokar ƙasa da aka yi sabuwa da dokar Allah, ba a yadda a hukunta wani da laifin wani. Wannan fa shine rashin adalcin da muke magana.
Na ce a'a, Sai abin ya fara zuwa ƙwaƙwalwana, na ce, "Kai, wai ni anya ni ba mahaukaci bane kuwa?" Fizi ne wanda ya fara ban kuɗi a duniya, ya ce ka je ka min ɗinki na riga. Ya lokacin wata V-neck ya ban, ya ce in je in ɗinka sai in kawo mai, yana so ya siya rigan. Shekarun baya akwai wani wanda ya wani waƙa, ya ce "Last last kuna scam", ya ce boko ƙarya ce, boko scam ne. Wasu sun ɗauka, wasu ba su ɗauka ba, ko in ce da yawa daga cikin ba a ɗauka ba, mutanenmu ko arewa ko Hausawa dai haka ne, saboda har yanzu akwai waɗanda suke da wannan belief ɗin, duk da da yawa daga cikin muridai sun farka, amma da yawa ba su farka ba. Gabaki ɗaya system ɗin boko da kake ganin shi wani tsari ne da asali tushensa Turawa ne na mulkin mallaka. Turawa dai da kuka sani, waɗanda suka zo daga Ingila, su ne nan suka zo Najeriya nan suka ɗora mu akan wannan tsarin. Tsarin ba akan komai ba ne illa, misali, gari ne na zo sai na sami duka mutanen garin doɗaɗɗu ne, ba su san me suke da shi ba a ƙasa a garin. Ga ma'adanai, ga kayan arziki, ga abubuwan da za su iya harnessing su kuɗi a lokaci ɗaya, sai suka kasa gani, suka kasa ganewa. Ni kuma sai na gani. Da na ga haka sai na ce, to bari in yi amfani da wannan dama in haƙe wannan abun, in je in amfana da shi, in yi arziki. Da na fara haƙe abun, ina extorting abun, sai na zo na ga kai, ƙarfi na ba zai iya ba, dole ina buƙatar wasu daga cikin mutanen wannan garin su taya ni, su saka hannu mu yi tare. Sai in ce, to yanzu abin da za a yi, tunda abubuwan da nake haƙowa, misali akwai gold, akwai diamond, akwai sapphire, akwai ruby da sauransu, sai in ɗauko waɗansu daga cikin mutanen garin, sai in koya musu yadda ake haƙo gold, sai in koya ma wancan yadda ake haƙo diamond, sai in koya ma wancan yadda ake haƙo sapphire, sai in gaya ma wancan, in koya ma wancan yadda ake haƙo ƙarfe, in koya ma wancan yadda ake haƙo abu kaza. Sai kowa ya iya. Sai in ce kowanne ga field ɗin shi, kai ka tsaya iya nan, kai ka tsaya iya nan, kai ka tsaya iya nan, ka tsaya ka koya da kyau. In ka gama za ka zo ka dinga min aiki, ina biyan ka kuɗi a duk ƙarshen rana ko sati ko wata. Asali kuɗin ku ne fa, amma da yake ba ku san ma meye kuɗin ba, ba ku san amfanin abin ba, ba ku san shi ba gaba ɗaya. Ni nake da exposure akan abin daga can inda na taho, na san amfanin shi, sai na zo nake amfani da ku, kuke haƙo min wannan abin, sai in koya muku wani ilimi channel to daidai wannan abin da nake so ku iya ɗin don ku zo ku min aiki. Abin da aka wa 'yan boko kenan sak, abin da aka wa 'yan boko kenan. 'Yan boko wasu mutane ne wanda ake kasu, kun san kurkuku, wanda ake kama su a saka su a kurkuku ko kuma keji na wani abu ɗaya, sai a koya musu abin. Aka koya maka abin, sai a fito da kai, sai ka zo sai ka kama. Kuma ma inda abin zai fi tayar maka da hankali shine ba wai kana fitowan za a zo sai a baka aikin bane. Yanzu abin ya lalace da za ka fito ne sai ka sa takardan a nan a hammatanka, sai ka fara fita kana neman waye zai iya baka aiki da irin abu kaza da ka karanta. Fi sabilillahi, akwai wani abokina, zan so ku ji wannan labarin, sunan shi Muhammad. Ba mamaki yana kallon bidiyon nan, na san yana kallon bidiyon nan zai dariya. Amma lokacin da muka gama secondary school, Muhammad ya ce shi ya ma riga ni gamawa, ya gama a year before ni na zo na gama. Sai ce shi ba zai yi makaranta ba gaskiya a yanzu, kasuwanci zai fada. Na ce, to kai ko me ya shiga kwakwalwarka, Muhammadu? Ga hanyar ci gaba a rayuwa, hanyar yin kuɗi yanzu yanzu. Dan duk wanda yake boko, ina tabbatar muku, deep down a ran shi wallahi kuɗi yake so yi. Magana kenan, ba ta wuce wani abu. Duk wanda zai zo ya gaya ma wani a'a yana yi ne dan ya koyi wani abu ya ci gaba da al'umma, ƙaryar banza ce. A kaso 100 ba a samu wani kaso 10 ko kai kaso 5 ma ba a samu masu irin wannan din. Ban ki ban ka gama ɗin can gaba kila ka samu wannan ɗin, amma for a start tunanin da ke zuciyar mutum kenan, in ya gama zai zo ya samu kuɗi, zai fara sa suit, zai fara hawa mota, zai fara shiga gidaje. Na ce, Muhammad, me ya shafe ka? Ga hanya ɗoɗar kaki. Ya ce gaskiya shi kawai business zai yi waye waye. Kankace me, Muhammad ya fara business, ya fara sai da irin yadi, ina irin mamar ɗin nan mai layi layin nan, irin su ya fara sayarwa.
A lokacin ni kuma sai na samu admission a ABU. Farkon course ina da na fara yi a ABU Zaria. Da na ina wannan course ɗin, sai na gan shi ya fara tallan yadin, yana yafa su a nan, yana yawo da su. Sai ka zo ka zaɓi yadi ɗaya, biyu, sai yanka ma ya baka. Yakan kawo min tallan abun fa har gida. Ni big boy ne ai, tunda ina zuwa boko mana, ni ina zuwa university, so big boy ne ni. Definitely dole I respecting dina, a kawo min kaya har gida kuma in siya, in wulakanta shi. So ya kawo min, sai in auna, in duba wanda ya mun, in ce to kaje, sai in tura mai kuɗin shi. As per mu ne muke ruling yanzu garin. So haka yaron nan sai ya ci gaba ya kawo min, yau in siya, ya kawo min, gobe in siya. A lokacin ma ban cika sa manyan kaya ba, ƙananan kaya na fi sawa. So akwai wani aboki da na haɗu da shi a ABU Zaria, ana ce mishi Abdulmukit. Shi ya zo ya dinga wannan gayan, ɗan salaf ne cikakke na bugawa a jarida. Shi ya zo ya kimsa min sha'awar wannan sa manyan kayan, yana nuna min amfaninsa, yana nuna min gashi, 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 gashi. Haka dai har na fara sha'awar manyan kayan. Sai na fara siya a wurin Muhammad yadukan nan na sawa. Akwai hotuna na da yawa da irin yadukan, shi ma ya gani ya sani. So kawai wata ran na dawo hutu daga makaranta, sai Muhammad ya zo kawo min yadi. Sai ya zo a mashin roba roba. Na ce, "A wannan fa?" Ya ce, "Ai amarya shi ce, ai wallahi ai amarya." Na ce, "A ka ce eh, abubuwa sun wani." Ya ce, "Wallahi ai alhamdulillah." Yana ci gaba da sai da yadukan fa irin wannan din. Na zo na tarar da shi ya sai wannan mashin din. Aka gama, muka gama, waye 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 waye. Kankace mai, wata ran na dawo, ina kusan 300 level lokacin. Sai Muhammad ya zo gida da safe, ya kira ni, ya ce, Ya za a yi ne mu je, zai nuna min wani abu." Na ce, "Ok, mu je." Na zo na yi ma mota key, na ɗauki motar alhajinmu na tafi. Yaron nan ina zuwa ya nuna min wani fili, wai filin shi ne, ya siya ne yanzu. Na ce, "Ka siya fili?" Ya ce ya sai fili. Da kuɗin wa? Ya ce kuɗin sa, kuɗin business ɗin shi na wannan. A lokacin ya siya ta almost 1 million ne, 950,000, saura 50,000 ya cika miliyan 1. Na ce, "A gaskiya ne, Muhammad." A lokacin ina ta haba, kai naka wasa ne, mun zo hekta hekta za mu dinga yanka, ina gaya ma. So haka na sanya albarka dai, muka addu'a, muka dawo gida. Wata ran sai ya kira ni muka je, sai na ga an maka ma wuri gate, ya gama ginin. Ya gama ginin fa, har yanzu fa ina makaranta fa, ina fafatawa. Meanwhile, as ya yi ginin can, ya riga ya kama shago a Kasuwan Bacci a Kaduna. Yana nan da shagon shi a Kasuwan Bacci, ya fara sai da yadi. Ban ankara ba sai da na ji an ce Muhammadu zai aure. Na ce a'a, sai abin ya fara zuwa ƙwaƙwalwana. Na ce, "Kai, wai ni anya ni ba mahaukaci ba ne kuwa?" A lokacin ina around 400 level ko 500 ne ina tunanin. Ya yi aure, ga gidansa, ga matarsa, ga shagonsa. Aka zo aka rushe Kasuwan Bacci, aka mai da su can wurin Kawo. Yanzu haka shagon shi yana nan a Kawo a nan Kaduna. So kawai bawan Allah nan sai na ga ya buɗe wannan abun. Kankace mai, matan shi ta haihu. Iye iye, komai ya samu, ya zama stable yanzu fa. Ni kuma kawai sai na zo na gama makaranta, fresh graduate wanda zai zo ya tafi bautan ƙasa, ya gama, ya zo ya fara yawon neman aiki tukunna. Sai na zo na tafi bautan ƙasan, na dawo, sai na fara yawon ya za a yi. Ina ɗan buga buga, duk da ni dama ina da wani agenda a raina tun daga around 400 level ɗinmu. Na cire rai daga aiki, na fara ban sha'awan wannan neman aikin in ka gama da waye-waye, saboda na fara gane kamar abin bai da amfani, saboda lecturers mu suna gaya mana, muna ji kullum suna nanata mana cewa babu aiki fa. If you think you are going out there to search for jobs, there are no jobs for you. Kuma na zo ina jin Buhari, akwai lokacin da Buhari, shi ma president namu, ya zo yana wani magana, ya ce ai karatun dan dai a samu ilimin, amma babu aiki. So kawai sai na fara zero mind ina akan ba zan nemi aiki ba. So kawai Muhammad, sai na gama wannan bautan ƙasan da waye-waye. A sanda na gama bautan ƙasan, already sake jin labarin Muhammad da zan yi, ya ma ya rijista, yana zuwa Kad Poly already. Yanzu maganar nan da nake, ƙarshen in bai gama HND ba, to yanzu zai gama. In bai gama ba ma kenan, yanzu zai gama HND, which ina nan da digirin fa. Shi yanzu ila in ya gama HND already, ga kwalayen a ƙasa, ga gidan, ga matan, ga ɗan, ga mashin ɗin, ƙila ma yanzu mota yake hawa, ga shagon.
Business yana tafiya lafiya lau. Da me na fi shi, fi sabilillahi? Da me na fi shi a wannan duniya? In dai a wannan fannin wai ko ka je kai karatun ne ka nemi kuɗin, da me na fi shi? So abin da nake so a ɗauka a wannan labarin shine karatun bokon scam ne idan har ba bokon ne aikin da za ka yi ba. Misali, ga ƙaramin misali, na gama. Abin da ke da amfani a karatun boko shine daga kai wannan nursery, maybe primary, secondary, shikenan. Nursery, primary, secondary, shikenan. An sa ka daga crèche ma yayi, amma secondary ya zama shine ƙarshe. Daga nan sai ka zauna, ko a zauna da kai, ko iyaye ku zauna da ɗa: "Wane, eh, me kake so ka yi a duniyan nan? Ba lokaci, me kake so ka yi?" In ya ce ina so in karanci, ina so in zama doctor ne, ka tabbata za ku ga alamu ai tun kan ya fara gama ma secondary, za ku ga alamun yana son zama doctor, ya fara kama hanyar, ya fara nuna alamu. So zaman shi medical doctor kuma yana requiring ya je makaranta ya karatu. Wannan ku ɗaukaka, ku saka mai hannu, ku tallafa mashi ya je makaranta ya karatu, ya zama likita. Amma kun zauna da yaro, yaro ya ce muku ni tela nake so in zama. Kawai shikenan sai a ce lallai lallai ai ya kamata ya je ya fara acquiring wannan certificate din. In ya samo certificate din, sai ya zo ya aje, sannan sai ya zama telan. Wai ana sa ran wai certificate din wata rana opportunity zai zo da zai amfane shi. A ina? Daga ina opportunity zai zo? Wai za ku sa mutum ya je ya wasting time din shi, 4 good years of his youthful age zai je ɓata a makaranta, lokacin da yake da karsashi da energy da komai, lokacin da yake jin kansa zai iya yin abun, sai a je a wasting wannan time, precious time din a makaranta. Ana wahalar da kai, ana jakar da kai, sai ka gama sai ka dawo, sai ka zo duk ka gama wannan rigorous training din na NYSC da sauransu. Sai kun gama, sai ka zo ka fara neman asalin me aikin da za ka yi, sai ka zo ka fara yi. Abin da ke faruwa kenan. So totally abun scam ne idan ba shine asalin abin aikin da kake so ka yi yana ciki ba. Wani yana nan, shi babban burin shi a duniya ya zama kafinta. Kun ɗauke shi kun ce sai ya je ya karanci sociology, ko kuma sai ya je ya karanci business administration, ko sai ya karanci me? Amfanin me zai da shi? Amfanin me zai da shi? Why not ku bari ya je ya acquiring skill din, ya iya aikin da hannun, ya koya tukunna. Idan ya iya, ta bi jiki ta bi jini, in zai yi karatun ma daga baya zai yi da kansa. Ba a tsufa da karatu. In ya shekara 30, in ya shekara 40, zai zo ya karatun, ba wani abu ne. So wannan mentality din na wai mutum da ya taso dole in ya gama secondary dole ya tafi ya je jami'a ya waye, ko ba ta ra'ayin shi, wannan abun kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne. Yanzu ni aikin wa nake yi? Ba aikin gwamnatin da nake yi, babu wani. Kawai abin da nake yi, ayyuka na da nake da su na hannu, su na koma nake yi. Aikin fa da nake da su na hannun wanda na iya tun a da can, shi ma sai da ta zo ta ƙare min a makarantan. Na fara cin kwal ubana, na fara shan wahala a makarantan sosai, na fara jin tsamiya, sannan na fara tunanin, kai, waya za a yi ne in yi surviving? Kuɗi ya daina zuwa daga gida, ya za a yi ne wai? Sannan fa shine fa tunani ya fara zuwa daga wurin Allah ya haɗa ni da abokaina su Abdulhafiz Fizi da su G-Boy da su DJ AB. Su ne suka bani wannan shawaran: "Why not aikin nan naka, musamman Fizi, aikin nan tunda ka iya shi, wai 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 irin wayannan ɗinkunan da muke, irin wannan kayan yanzu ni na ɗinka shi." So irin wayannan rika ƙananan kayan muna yin su, aiki na ne dama can na iya, sai na watsar da abin. To kawai da na ji wannan wuyar sai na koma mata. Fizi ne wanda ya fara ban kuɗi a duniya, ya ce ka je ka min ɗinki na riga. Ya lokacin wata V-neck ya ban, ya ce in je in ɗinka, sai in kawo mai, yana so ya siya rigan. Aka yi testing akai, kawai aka ga na ɗinka V-neck ɗin ta haɗu neat. Kawai next thing na yi round neck, next thing kawai na fara ɗinka su jeans da sauransu abubuwa, shikenan. Kawai ni ma sai na ga to abin nan zan iya rike shi, shikenan, sai na ci gaba da shi ne surviving fa har na gama makarantar. Wannan aikin shi ya dinga funding min abubuwa, ya dinga ciccike min wasu wurare da dama har na gama makarantar. Yanzu ka gaya min me naira kwandala ɗaya ban taɓa samu da makarantar ba.
Kwandala ɗaya ban taɓa zuwa na samu da karatun da na yi ɗin wai kwalin in je in ce gashi wai ina wani aiki a wani wuri ba. In ka je ma, bautar da kai za a yi. Za ka je ne ka nemi aikin, a ce a sai ka fara me ma suke ce ma abun ne, voluntarily aiki za ka fara yi, kai volunteer ka fara yi, kyauta ne tukunna, sai mun ga ka cancanta, bayan wani lokaci za mu iya recruiting ɗinka. Mun yi recruiting ɗinka, za ka fara ana baka wani 20,000, 30,000, waye waye waye, kana shan wahalan gaske, sai ka tsufa duk jijiyoyi a jikinka lokacin wai sai ka zo kuma ka yi ritaya, shikenan shikenan. Kun taɓa ganin wanda ya kuɗi da boko, wai kawai aikin boko ya samu, ya samu wani aiki a office ake biyan shi, ya gama ya ritaya ya kuɗi? Sai dai ɓarawo ne. It's either ɓarawo ne, sata yayi, ko kuma politics ya shiga. Dama shi ma haka suke, su ma sata suke. So kawai dai abin kenan, a iya nan ake iya samun kuɗin. Amma tsurar aikin ka, a ɗauke ka aiki a wuri ana biyan ka, bai sa kai kuɗi wallahi. Ku je Kantin Kwari Kano ku ga mahaukatan masu kuɗi wanda bai taɓa ganin bangon university ba a duniya, amma kai da kanka in ka gan shi a da ka san wannan ya fi ƙarfi na, da bokon naka da komai. Kun gane? To ku shiga Lagos ku je ku gani, ku shiga Aba Market ka je ka ga malam, ka ga kasuwa. Kun gane? So wannan ina son a cire wannan tunanin wai a zan yi kuɗi ne na je boko da waye waye. Wallahi wannan abun tunani ne na gaibu, na ƙarya, na yaudara, na cutar da kai. Idan aikin da za ka yi, in har aikin da za ka yi bai shafi boko ba, kana gama secondary, aje ta, ka samu na sallah, aje ta, ka tafi ka je ka koyi asalin abin da za ka koya. In ka koya, ka kafa business ɗinka ya fara tafiya, sannan ka dawo. In ma za ka yi karatun ne don bogi, don kawai a ce eh kayi, sai ka je ka yi ceremonial kawai. Ba shikenan ba? Shikenan. In kwaɗayi ne kake na turanci waye waye, a secondary school ake koyan turanci, primary, secondary ana ake koyan turanci. Babu abin da za a koya maka na turanci a jami'a. Course ɗin da ka je yi shi za a koya ma. Waye zai zo zai ku ga lecturer ma yana muku Hausa. Nan ABU akwai lecturers ɗin da mun taɓa zuwa lecture sosai a geography, amma na Hausa a wurin. Kar kai magana su biyu ke kuma. So dan akwai kuma wanda mun gama digirin yanzu da su ba su iya turancin ba. So it doesn't mean wai dan ka yi high institution ne zaka iya turanci. Turancin banza, yare ne kawai, zaka iya shi ma a titi. Ka gane ai? So in ma iya turancin kake magana, daga primary, secondary school ake tushe ne. In aka gina ka a wurin, ka riga bakin ka ya kama, shikenan, haka ake. Sannan karantawa da rubutawa da fahimtar abubuwan duka nan a secondary ake. Kawai ana zuwa jami'an ne ka je ka karanci wannan specialization ɗin da kake son. In ka yi shi, shi ma wai ɗan ba ne ki ne zaka samu fa ka buɗe. In ka buɗe shi ne zaka fara sauran karatuttuka. In ba mai kuɗi ba, wa yake da wannan lokacin? Wannan tsarin bokon gaba ɗayanta na masu kuɗi ne. Yaron da dama bai da wata matsala a duniya, akwai kuɗin ga su nan an tara kamar bola. In ya ga dama ya karatun, ya ga dama kai yayi. Ko da shi ko babu zai samu aiki, ko kuma ma aikin yana tafiya, in ya ga ba zai ma yi aikin ba, kuɗin kawai suna nan ne. So za a iya funding karatun shi tun daga nan har ƙasashen waje. Kai fa, ƙaramin tangarɗa wannan aka samu, aka nema kore ka, yawan jinin iyayenka su tashi, ka ji an ce an kai babanku asibiti saboda har filin shi ya sayar ya tura ka boko. Shine akwai cases da yawa wannan na mutane da sun kashe kansu akan 'ya'yansu. Iyaye sun wahala, sun jigata akan yara su je jami'a. Sun je jami'an, yaron da ƙyar ya gama da pass, da ƙyar ya gama da pass, da copy copy da satar ansa da expo da waye cuwa-cuwa, haka ya gama da ƙyar, kuma bai san course ɗin ba. Ya je ya gama yawon banza ya dawo, wani company ne zai bashi aiki bayan bai iya abin da ya je karanta ba? Babu. Kuma ku a nan kun hana shi ya je koyi abin hannu da zai riƙe ya rufa wa kanshi asiri, sai ya dawo ya ta neman aiki a ce babu, kuma a dinga cewa ba aiki. Kuma da gaske ba aiki, waye zai baka aiki? Kai ma kanka creating aiki, ka koyi aikin hannunka, kai za ka yi creating aiki. Wallahi sai ka ɗauki masu kwalayen a ƙasanka suna aiki kuma ka biya su. Ni nan na biya masu kwalaye sun min aiki, ba zan iya kirgawa ba, masu kwalin digirin har da masu masters, har da masu masters. So kuma ni ban taɓa ci da bokon ba. Duk abin da nake yi gashi nan. A ƙarshe ma aje ta ne haka, sai na kama wani layi haka, sai aka fara entertainment. Bayan wayancan ayyukan nawa fa na gefe da nake yi, sai na dawo wannan entertainment yanzu. Shehu, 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 a ta dariya, a ta waye waye, ana nishaɗi. Wannan ka gaya min ta yaya haɗa gari da course ɗin da na karanta, town planning? Ta ina town planner ya zama comedian? So kawai abin ke yaudara ce. Actually me kake so? Gashi passion ɗina ni dama can baya wannan course ɗin, ba passion ɗina bane.
Ba passion ɗina ba ne, kawai na je ne da irin wannan tunanin na ai bari mu je mu yi, za mu yi kuɗi ai. To wallahi, beware, beware wannan mentality na wai sai ka yi boko, sai ka miƙe, sai ka yi boko. Za ka zo ka gane.